Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Aliyu Adamu Yola. A darasinmu na yau shine zan koyar da mu, zan nuna mana waɗansu code wanda za mu yi amfani da su domin ganin wato ainihin mun tsare kanmu daga wato ainihin sayan waya, wato ainihin wayan sata. Sakamakon mafi yawancinmu muna sayan waya, wayan hannu ne. Amma kafin nan, ku danna mana wato ainihin alamar subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na ɗora ɗauka za ku samu ku kalle ta. Yawwa, na gode. To, abu na farko da ya kamata a ce ka yi idan ka zo sayan waya a filin mai sayar da waya shine a nan. Sai ka zo ka shiga wajen dialing nata kamar haka. Sai ka danna waɗannan madannan, wato ainihin code ɗin da zan faɗa ma kamar haka yanzu. Sai ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna zero, sai ka danna six, sai ka danna hash. Yau abin da nake so mu gane a nan shine wannan shine IMEI ɗin na kan wayanka, international mobile na kan wayanka. Ya kamata a ce ka san da waɗannan wato ainihin IMEI ɗin kan wayarka. Sakamakon wannan lambobin suna da matuƙar muhimmanci. Ka kalla, saboda gudun kada mutum ya je ya sayi wato ainihin wayan sata. Saboda mafi yawancinmu muna sayan waya ne na hannu. Sakamakon waɗansu mu ba su da ƙarfin da za su sayi wato ainihin sabon waya, sai ka kalla mun je muna using da wayan hannu. To, da wannan ne nake shawartar da duk wani wanda zai sayi waya ya yi ƙoƙari ya danna wannan code ɗin domin gano ainihin gaskiyan wayan da zai saya, wato ainihin ba wayan sata ba ne. Da zarar ka danna wannan code ɗin da na faɗa, wato ainihin ka kalla wannan IMEI ɗin kuma ka duba bayan ta ka kalla akwai wato ainihin ba daidai ba ne da kuma wannan code ɗin da ka sa, ka kalla wannan lambobin sun fita a cikin wayan ɗin, to lallai akwai buƙatar ka bar wannan wayan domin ganin ka je ka nema wayan da ya kamata, wayan da wato ainihin ka san ba na sata ba ne. Ka yi amfani da code ɗin da na gaya ma kamar haka: *#06#. Zai fitar ma da IMEI ɗin wato ainihin kan wayan ɗin. Sai ka duba bayanta da kuma ainihin IMEI ɗin da yake bayanta. Idan ɗaya ne, to ka kalla za ka iya ka sayi wayanka, ba ka da wato ainihin wani matsala. Da fatan wato ainihin za a kiyaye. Sannan kuma za a danna mana wato ainihin subscribe da kuma kalmar ƙararrawa ta yadda da zarar mun fara na ɗora ɗauka za ku kalla. Na gode sosai.